Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, a daidai wannan lokaci abin da ya faru da kai bayan tafiyar ka aikin hajji a ƙasar Saudiya, ni musamman lokacin da na fara gani a shafinka na Facebook, abun sai ban mamaki, na ce kuma ana haka, na ce to dai ba zan ji daga bakin mutane ba, bari mu ji daga bakin shi dakta dangane da yadda al'amarin ya faru. Mu dai mun ganka a filin jirgi da su imam da sauransu kun tafi aikin hajji, sai kuma muka ji labarin cewa kai daga cikinsu an tsame ka kuma kai ka dawo.
Haka.
To ban san ko me yasa ƙasar Saudiya suka yi haka, batun da mutane da yawa sun san ka zauna a can na shekara da shekaru.
Eh to, abin da yake faruwa shine ƙasa ce wadda yake kamar da ake cewa police, ƙasan dokan 'yan sanda. Ba ƙasa ce ta demokuraɗiyya ba wanda mutane na iya faɗin ra'ayinsu.
Haka.
To kaga mu kuma mun tashi nan, mu tun da muka tashi ba mu san wai akwai wani kangi ba. In ka fahimci abu ba wai ka zagi mutane ba, a ka bayyana abun da ka fahimta, mu muna da wannan yanci.
Haka.
To kaga wannan yanci da wancan tsanani ba za su iya haɗuwa ta daidai ba. To shi ne ni kuma wannan yancin nan ya fi muna komai da ka sani. Ko addinin musulunci haka aka ce qawlu haqqin inda sultanin jahil shine jihadin da fi.
Haka.
Musulunci shi musulunci bai son shuru. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisanihi.
Na'am.
Wa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Musulunci bai san wai kaga ana barna kai shuru ba.
Na'am.
Shine ake cewa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. To ita Saudi Arabia in ta yi kuskure to kowa sai dai ya shuru ya ce sadaqallahu kawai.
To.
Mu kuma ba haka muke ba, kaga to dole a samu rashin fahimta.
To dakta, wasu za su ga ai cewa kila waɗansu malaman suna ganin irin waɗannan abubuwa suna yin shiru, amma kai dakta kuma ka gani ba ka yin shiru, tunda kila wani zai ji tsoron kila ko a dakatar da waɗansu abubuwa nasa ko a yi masa kamar yadda aka yi maka yanzu aka ce ba za ka yi aikin hajji ba, sai ka ga ya ki faɗan irin waɗannan. To amma kai dakta ba ka jin tsoron irin waɗannan abubuwa?
A'a, ni na san ai kaga ko Shehu Usman Dan Fodiyo ko hajjin bai je ba, amma abin da ya mana na ƙasar nan na musulunci ai ka san har yanzu yana samun lada.
Haka.
To ba wai ba sai an je haji ba, dama liman istata'a ilaihi sabil ne.
Na'am.
Kuma Allah ya ce fa in ihsartum famastaysara min al-hadi, in ma kun je aka kange ko aka tare su kamar irin nawa, to in kana da hadiya ka yanka ka kare.
To shikenan aikin hajji
To ba wai wani abu a zuwa a gani a taka bane, balle wai su tsamani wai za su yi ma mutane gori da shi.
Na'am. Dakta, to ban san ko wani kira za ka yi, akwai masoya dakta sosai da suke ta tambayar mu, muka ce to mu 'yan jarida ne sai mun
Abin da za mu yi, muna ƙoƙarin mu gyara su ne, sun yi kuskure kamar yadda su ma suke ƙoƙarin gyara al'umma.
Na'am.
Allah ya ce atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitab. In dai zaka gyara wani to ka yadda kai ma gyara ka.
Na'am.
In kana so ne karɓi wazin ka to ka yadda kai ma karɓa, amma za a ce wai ba a magana, a wannan kuskure ne. Kowa ya magana wanda ya ga wanda abin da zai iya yi, ba dole ne ba mutum wai bai shiga aljanna sai da Saudi. Amma kuma ka san wani abu, duk mai kange mutane daga masallacin harami to ba daɗewa zai ba.
To.
Ba daɗewa zai ba.
Dakta, wasu na alakanta wannan dakatar da kai da ƙasar Saudiya ta yi yana da alaka da wasu kalamai da kai lokacin wani ko karatukan da ka saba yi gab da fara tafiya aikin hajjin nan.
Eh, yana da alaka, yana da shi.
To ban san kowane kira za ka yi ga 'yan uwanka malamai ba na kila ganin cewa saboda kada a ce an dakatar da mutum ko wani na ganin kila yana iya rasa mabiya ko sauransu, to yana ganin abu a kan ko kuma dangane da irin abubuwan da suke faruwa a addinin musulunci kuma ya sani sai ya ce a'a ai shi.
To ai musulunci ya ce wa tawaso bil haqqi wa tawaso bis sabr. Dama ne zaka ce ai gaskiya to sai ka hada da haƙuri, domin ba kowa ke jin daɗin gaskiya ba.
Na'am.
Da kuma mu ba Saudi ba masu muzantar da ita, ƙasa ce tana aiki, tana taimako, tana komai, amma ta kama hanyar halaka.
To.
Duk wanda ya ce zai bi turawan nan za su halaka shi. Haka Larabawa suka bi turawa na Ingila suka kori Turkawa, sai kuma turawan suka daba musu wuka.
To.
To suka ƙwace Falastin suka ba Yahudi. Ka gane? Sannan kuma ka san Saudi Arabia fa ba dukan su ɗaya ba, akwai sarki Faisal wanda ya yaƙi turawan. Sannan ƙasar cike take, duk ba sa son abin da ake dan na gaya ma ƙasan police ne, shi yasa suke shiru. Muna da malamai da yawa wayannan suna nan an kulle su, wayansu an ba san ma da suke ba. To ya za a yi mu da mu Allah Ya ba mu yanci mu ce ba za mu yi magana ba a koda ma a sako mu na wayannan malamai.
To, mutane na ta tunanin wai ko da dakta tun wancan dawowar da ya kila shi yasa suke da takun saƙa da ƙasar Saudiya, wasu kuma na gana a kila wannan magana taka ce ta nan baya baya.
A'a, ta bayan nan ce mana, ya za a yi kaga irin wannan abun ta'asa da yake faruwa a Falastin hankalinka bai tashi ba?
Na'am.
Sannan kuma mujrimin da ke taimakawa da makamai da kuɗi sai kuma zuwa karrama shi, karramawa da ba a ma wani musulmi a ƙasar. Sannan duk da haushin nan wai sai mutane su shiru.
Na'am.
Ai ba zai yi ba.
Haka ne.
Dole dole sai sun canja ko a ci gaba da magana, sai sun dawo kan hanya.
To ina batun 'yan uwanka malamai da basu cika yin magana akan?
A'a, to ba za ka ba su laifi ba, zalika adaful iman, wanda bai zai iya ba yana da imanin shi amma mafi rauni. Ba za ka kallafa ma kowa ba.
To muna godiya ƙwarai da gaske dakta da wannan dama da aka bamu.
Na gode, na gode.
Masha Allah, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin, wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.